Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na huɗu. Dan daga wannan lokaci ya fara wani irin ɗari-ɗari da Rabi. Ta gane ya canza mata, amma bata san dalili ba. Da haka sai ta bar shi kawai, tunda duk wani haƙi nata na aure yana bata. ‘Yan uwan shi duk sun zo jaje, haka ita ma Rabin, nata ‘yan uwan duk sun zo duba amarya. Duk da dai ba su ji daɗin yadda ake musu ba. Ita kuwa amarya, Allah ne san yawan rubutun da ta sha bayan jike-jike. Ga hayaƙi kala-kala, duk na karya asiri da neman tsari. Hatta mai gidan ma sai da aka bata abin da za ta yi masa amfani da shi, wai kada a yi mata asiri a jikin shi. Bayan an kwana biyu, amarya ta samu lafiya, suka ka suka yi tafiyar su gida, tunda a faɗarsu yanzu sun gama katange ta. Duk abin da ake aiko mata koma zai yi. Ranar wata Lahadi sai ga Hajiya Sa'a, yayar baban Khalifa ce, amma ko ɗaya ba sa shiri da Rabi. Ita Rabin bata san me ta mata ba, amma dai ba ta santa, kuma ba ta ɓoyewa har kowa ya sani a dangi. A wajen amarya ta sauka kamar yadda ta saba tun da ya ƙara aure. Sai da ta kwana sannan ta shigo wajen Rabin. Ta yi sa'a yaran duka ba sa nan, don haka ta samu Rabin a falo ita kaɗai. A daƙile suka gaisa, duk da ita Rabin tana ƙaƙalo fara'a. Bari na kawo miki ruwa. A'a, bar shi, na ma sha ruwan roba a wajen amarya. Ta dakatar da ita tana wani yatsa na fuska. Ta gintse dariyarta, ta koma ta zauna. Dama ita bata so kawo ruwan ba. Bayan ta gama tambayar ta mutanen gida suka ɗan yi jim. Can Hajiya Sa'a ta ce zuwa ne na gaya miki gaskiyar da kowa ya kasa gaya miki. Dan ke kin san bana jin tsoron ki. Rabin ta kawar da kai, dan ta saba jin irin waɗannan zantukan daga bakinta. Da bata ce mata komai ba ta ci gaba. Tana yi tana nuna ta da yatsa tana yatsa na fuska. Wallahi ki ji tsoron Allah. Shi kenan ke ba za a haihu da mijinki ba? Ta kalle ta da mamaki. Ban gane ba. Daga yarinya ta samu ciki sai bakin ciki? Sai da kika san abin da kika yi ka lalata da cikin nan, sannan kika samu nutsuwa? Gabanta ya faɗi. Ta ɗan dake ta ce yaya Sa'a, kamar yaya? Ta ƙare mata harara kafin ta bata amsa. Za ki tambaye ni ne mana. An shiga malamai an zubarwa da yarinya ciki. Ana mana wasu kame-kame. To wallahi biki isa ba. Mallakar ma da kika yi wa mijin naki, mun karya alkadarinta, balle wani abu daga baya. Ba za ki kai labari ba Rabi, wallahi Allah ya fi ki. Gaba ɗaya kanta ya kulle, tana ƙoƙarin ta gano me Sa'a take son ta ce. Wato ita ma ake zargi akan haihuwar da amarya ta yi babu rai? Lallai kam ta so ta fahimci wasu abubuwa. Hajiya Sa'a ta miƙe. Ni dai na gaya miki, wallahi biki isa ba, dan an fi ki kayan aiki. Kuma yadda kika haihu insha Allah yarinyar nan sai ta cika gida da yara, sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu. Ta tashi ta fice ta bata nan a zaune ta kasa magana. Haka ta wuni tana tunani kala-kala, tana jiran abban Khalifa ya dawo. Don wannan zargi da ake mata lalle sai ta gaya masa. Don bata san me za su gaya masa ba shi ɗin. Yara suka yi mata tambayar ko ba ta da lafiya ne, ta ce musu a'a. Haka har ya dawo daga kasuwa. Ba wajenta yake da kwana ba, don haka sai da zai kwanta sannan ya shigo. Ya wuce ɗakinsa ta bi bayansa tana riƙe da flask ɗin shayi. Duk da dai kwana biyun nan ma ya rage shan shayin. Ta ajiye kayan bayan ta amsa sannu da shigowa. Ta koma gefen gado ta zauna. Ya ɗan fara danne-danne a waya, sai kuma ya ce bari na je sai da safe ko? Yau Alhaji Sa'a ta shigo min, kuma ta zo min da wasu maganganu. Na me fa? Nan ta labarta masa abin da ta gaya mata, ta rufe da cewa ya za a yi ta ce ni na lalata a amarya ciki. Haba mana. Ya ƙura mata idanu na ɗan lokaci kamar yana karanta wani abu a fuskarta. Abin da bata sani ba shine sun tattauna da Sa'a, kuma ya nuna mata ya rasa yadda zai yi confronting ɗin Rabi, amma yanzu ya samu hanya. To ke me kika ce mata? Yaya me na ce mata? Wannan fa ƙazafi ta zo ta yi min da cin fuska, sannan ka ce me na ce mata? To wallahi zan ɗauki komai, amma ba zan ɗauki sharri irin wannan ba gaskiya. Ta faɗi tana share ƙwallo da ke idanta. To ki kare kanki mana, kai da baka yi laifi ba ai kai kake da hujja. Ki kare kanki, ki yi mata wani abin ne ko biki mata ba? Ta ɗago idanunta da suke cike da ƙwalla ta kalli cikin idansa, domin yanzu ta fahimci inda ya dosa. Ta share hawayenta da bayan hannunta, kana ta ce idan har a shekara 25 da muka yi aure tare da kai baka yarda da shaidata ba, to lallai babu wanda zai iya shaidata a duniya. Kai ka san bana shirka, kuma bana shari. Amaryarka bata kai ne asarar lahirata ba saboda ita.
Ko kai ma baka kai ne asarar lahira ta ba saboda kai, balle ita. Ko cikin shege kai wa karuwa a yanzu, babu abin da zan mata na cutarwa, balle matarka ta aure. Cikin halal, wai na lalata. Ta ɗan tsaya da magana, ta sake kallon shi tana murmushi, yayin da fuskar ta riga ta jiƙe da hawaye. Ta ɗora hannunta akan hannun shi da yake aje akan gado, sannan ta ci gaba. Idan da ina irin waɗannan abubuwan, auren ne ba zan bari kai ba, amma ba na yi, kuma da yadda Allah har na mutu ba zan yi wa wani asiri ba. Allah ya bayyana gaskiya, kuma Allah ya saka min. Ya zare hannunsa ya miƙe tsaye. To me aka miki da zaki ce Allah ya saka miki? Babu abin da aka yi min. Duk wanda aka yi wa Allah ya saka masa. Ai shi kenan, ni bari na je sai da safe, ma ƙarasa zancen. Ya faɗa yana nufa hanyar ƙofa. Mun ma gama insha Allah, Allah ya ba mu alkhairi. Ta faɗi cikin ƙosawa. Ya fice ya barta a nan tana tunani kala-kala tana share ƙwalla. Yau ita mijinta ke zargi da yin asiri ta kashe mishi ɗa. Tabbas yanzu ta fahimci dalilin da ya sa kwana biyu ya canza mata. Ko dan shi ma kada ta yi masa asirin ne. Lallai idan ba a maka kishiya ba, baka gama ganin jaraba a aure ba. Ta faɗi a fili tana share hawaye. Shi bai daina shiga ɗakinta ba, amma abubuwa duk sun canza. Sai ya dinga wani cika yana batsewa. Da ta gane haka sai ta daina tsayuwa su haɗu. Idan ta aje masa abinci sai ta bar shi a wajen. Yana cin abincin daidai gwargwado, amma dai yadda yake son zoɓo da shayi ko ta ajiye ya daina sha. Sai dai ita da yara su shanye kayansu. Da aka kwana biyu ma sai ya daina cin abincin kwata-kwata. Duk da haka bata fasa girkawa ba, dan da shi ma bai fasa cefane ba. Ta kasa gaya kowa wannan abin takaicin. Sai dai kullum dare ta ware awa ɗaya, ta tashi ta yi sallah kuma ta yi addu'a. Khalifa ne fara jiyo zancen a wajen abokinsa a Islamiyya. Kai Khalifa, sai na ji ana ba mamanmu labari? Wai momin ku ce ta kashe amarya gidanku bebi tun yana ciki? Khalifa ya rasa amsar da zai bayar, dan bai ma fahimci zancen ba. A guje ya ƙarasa gida yana haki. Yana shiga ya wuce kicin inda ya ji motsinta. Da haka ya rintuma da gudu. Ina ka baro min autana kake ta uban gudu haka? Kafin ta rufe bakinta ya faɗa jikinta gaba ɗaya yana haki, hawa yana bin idonsa. Gabanta ya faɗi. Kai da waye Khalifa? Ina ƙaninka? Ta jero masa tambaya a cikin yanayi na razana. Kafin ya bata amsa auta ya shigo da sallama. Ya ja ya tsaya ganin yanayin da suke ciki. Sai da ya ɗago ya kalli fuskarta, sannan cikin shashsheka kuka ya tambaye ta. Momi, wai da gaske ke kika kashe amarya Abba bebin da ta haifa ba rai tun ma kafin ta haife shi? Gabanta ya sake faɗuwa, ta shiga tsananin damuwa, yayin da shi kuma auta ya zaro ido tare da dafe ƙirji. Tana buɗe baki za ta bashi amsa ƙwallar da take ɓoyewa ta ƙwace. Subhanallah, ta faɗi a fili. Ta rungumo Khalifa, ta kamo hannun auta suka zo falo suka zauna. Kira mun Madu da Salim, suna ɗaki suna gyam, ta ce da auta. Da yake Baba Ƙarami da Ahmad mai binsa ba su dawo gida ba, suna makaranta. Bayan sun fito su ma suka zauna suka kewaye ta, suka yi tsuru-tsuru ganin momin tana ƙwalla. Ta fara bin su da kallo, hawayenta na ƙara yawa, domin ta ma rasa ta inda za ta fara wannan bayanin. Ta riƙe hannun Khalifa ta ce mutum baya kashe mutum, Allah ne kaɗai yake iya kashe bawa. Ka tuna lokacin da Anti Bahijja ta haihu babu rai? Har ka ce min da ku aka je aka binne yaron? Duk suka ɗaga kai alamar e. To wa ya kashe mata yaron da ta haifa babu rai? Ahmad ne ya bata amsa. Mami ba fa kashe shi aka yi ba, haka Allah ya kaddara. Dama ana yi, ba wani sabon abu ba ne. Ta goge ragowar hawayen da ke fuskarta sannan ta ci gaba. Yawwa, to irin abin da ya faru da matar babanku kenan. Ni ban isa na kashe kowa ba, ko ban san yadda ake yi ba. Amma ita da ‘yan uwanta suna zargina wai ni na yi musu asirin da na kashe yaron. Allah ya sani, kuma kun sani, ba na bin bokaye. Amma suka ƙirƙiri wannan sharrin suka ce ni ce. Ban san sun gama baza a unguwa ba, sai yanzu da Khalifa ya jiyo a Islamiyya. Ban yi niyyar gaya muku ba, amma tunda an fara gaya muku, dole ne ne muku wannan bayanin. Allah shi ne shaidata, kuma ku ne shaidata. Allah nake roƙo ya bayyana gaskiya. Momi, ina sa'a ce ko? Ahmad ya tambaya. Kafin ta ba da amsa auta ya riga ta. Har da wannan tsohuwar ma mai kama da mayu da muka je tana ta miki kallon raini. Ban san waye ba, amma Allah ya sani. Kuma ban ce ku nemi faɗa da kowa ba. Ku bari Allah zai warware. Kun ji ko? Gaya muku ne saboda tunda an riga an fara gaya muku a unguwa, to gara ne muku bayani ku samu nutsuwa. Ban yi ba, kuma da izinin Allah ba zan yi ba har abada. Nan dai ta gama kwantar musu da hankali tare da nuna musu abin ba na faɗa ba ne, Su ƙyale kowa su taya ta addu'a. Shi yasa daɗin ma ya daina kula ki ko momi? Madi ya tambaya da ya ga tana shirin tashi ta koma kicin. Wannan kuma ba maganar ka bace, CID officer. Ta bashi amsa ta fice ta ba su. Duk da bata ji daɗin yadda magana ta fita ba, har aka fara tare yaranta ana tambayar su. Amma ta samu nutsuwa da ta yi musu bayani, kuma ta gaya musu su ƙara dagewa da addu'a. A maƙotansu da suke mutunci ma, sai da mutum biyu suka tambaye ta. Domin a faɗar su, duk inda 'yan unguwa suka haɗu, to gulmata ake. Dama kuma wasu na jin haushinta, wai ba ta kula mutane. Ita kuma haka Allah ya ta, ba ta son shige-shige da surutu. Haka har kowa ya gaji aka bar zancen. Ko da ta je ta gaya ya shafa ma ƙara kwantar mata da hankali ta yi. Ta ce mata ta ƙara dagewa ta samu ta shirya da mijinta, a hankali sai ta wanke kanta. Kada ta yi fushi saboda ba a fushi da miji. Haka ta dawo ta yi ta neman shiri. Duk abin da ta san yana so sai ta ƙara dagewa a kai, kuma tana yi tana addu'a. Haka za ta yi girki ya ƙi ci. In ta je ɗakin shi kuma ya ce me yasa za ta sa shi a gaba. Haka za ta wuce ɗakinta ta kwana tana kuka. Duk hanyar da ta biyo sai ya kauce. Da ya gano tana neman shiri ne ma sai ya ƙara sabon wulaƙanci. Don tana sharewa har ta gaji ita ma ta fita harkar shi. Hawayenta ya bushe, damuwarta ma duk ta daina. Hidimar gabanta kawai take yi tana ƙara addu'a. Abu ɗaya ne yake damunta, rashin abin yi. Karatu dama iya sakandare ta ya aure ta, da haka babu magana aiki kuma babu sana'a. Amma da yake mace ce mai son karatu, sai ta zama karatu ne yake ɗebe mata kewa. Haka dai ta ci gaba da haƙuri. Wajen amarya kuwa rayuwarta take yi, dan da yanzu ta samu komai a wajenta abban Khalifa yake. Zuwa yanzu mafi yawancin kayan sama da na sawa da na amfani duk ya dawo da su ɗakinsa na ɓangarenta. Duk da dai har yanzu yana rabon kwana da Rabi, amma hankalin shi duk yana can kan amaryarsa. Da taimakon yaya Sa'a sun gamsar da shi cewa shi kanshi wasu abubuwan asiri ne Rabi take masa. Shi yasa take yawan yi masa zoɓo da shayi mai ganye kala-kala. Don haka shi yanzu Rabi ta sane masa, tsoron sharrinta kawai yake. Duk da wasu lokutan yana shakkun yadda za a yi Rabi ta cuce shi, amma ya san ɗan adam yana canzawa. Da wannan dama amarya ta yi amfani da tana masa alƙawarin da ya mata na cewar zai sa ta a jami'a ta ci gaba da karatu. Matsalar da aka samu SSCE ɗinta ba ta yi kyau ba. Da haka yanzu ya ce ana farkon zango na karatu, ta ba shi lokaci zuwa ƙarshen zango, za a samar mata makaranta ta sake yin SSCE. Nan da nan ta ci gaba da shirye-shiryenta da kuma tanadin wanda za ta zauna mata jarabawa. Haka kawai ta tsiri wata sara. Sai yamma ta yi, sai ta kunna rediyo ta sa waƙar Gwanja. Allah ya aika munafikin mu ƙarshen nesa. Ta ƙure volume sosai, da yake ba fili a tsakaninsu, kamar a falon Rabi aka kunna. Haka tai ta danne zuciyarta tana ba wa yara haƙuri. Haka dai rayuwa ta ci gaba har kawo wannan lokacin. Da yamma ya dawo, daidai lokacin Rabi ta gama gyaran ɗakin shi. Ta saka turaren wuta, ta janyo ƙofar. Ya shiga, Baba ƙarami na biye da shi, ya riƙo masa jakarsa da makullin mota. Yana buɗe ɗakin ragowar hayaƙi yana yawo a ɗakin, ita kuma ta kawo kai. Sannu da zuwa. Wannan hayaƙin me? Ba na so, a daina saka min shi a ɗaki. Ya faɗi ba tare da ya amsa ba. Baba ƙarami ya ajiye masa jakarsa ya fice. Turaren wuta ne, na kuma saba saka maka. Ta ba shi amsa. To kada a sake saka min shi a gida. To, ya wuce ta shiga ban ɗaki, nan ta tashi jiki ba ƙwari ta fice. Dan abubuwa suna saka ta kuka har hawayenta suka bushe, da haka ta ci gaba da harkokinta. Momi, idan an idar da sallar isha za mu je unguwa ni da Buhari. Baba ƙarami ya gaya mata lokacin da zai tafi masallaci. To baba, amma dan Allah kada ka wuce 9:30, a dawo da wuri. Ta ba shi amsa. Ana idar da sallah ko ya nemi a caɓa, ya haye sai gidan Baffa Hassan. Sai da suka gaisa, sannan yawa Baffa Hassan bayanin abin da ya kawo shi. Baffa Hassan da Baba Yalwado sun sha mamaki. Sun ba shi baki kuma Baffa ya alƙawarin lallai zai yi wa abban nasu magana. Kafin Baffa ya samu damar kiran abban, jinya ta kwantar da shi. Hawan jinin shi ya tashi har sai da aka kwantar da shi a asibiti. Bayan ya ɗan farfaɗo, abban Khalifa na gefen shi shi da Baba Yalwa. Ya tashi, ya zauna ya jingina da jikin gadon. Sannu Baffa, yawa alhajin Allah, sannu da ƙoƙari. Ya iyalan naka? Lafiya ƙalau suke Baffa. To masha Allah. Ya ɗan yi gyaran murya sannan ya ci gaba. Game da iyali alhajin Allah, duk lokacin da ka zargi wani abu game da iyalinka, to ka yi bincike kafin ka yanke hukunci. Ina sane da abubuwan da ke faruwa a gidanka. Ya buɗe baki zai magana ya ɗaga mishi hannu alamar ya tsaya, sannan ya ci gaba.
Ka zurfafa bincike, kuma ka yi ƙoƙarin yin adalci. Mutumin da ka daɗe da shi, ya kamata a ce ka san me zai iya, sai dai idan baka mai da hankali ba. Ina goyon bayan adalci ko akan waye, amma uwar gidanka da tana bin bokaye, da yanzu ta kasara ka. Kai hatta mu da tun ta raba mu da kai. Usmanu, idan matar mutum tana yi masa asiri, to wannan mutumin ba zai taɓa samun nutsuwa ba, kuma duk wani maƙiyin shi sai ya yi nasara a kan shi, saboda mafi kusancin mutane a gare shi ta buɗe wata rufaffiyar ƙofa. A ce kana zaune da mace shekara 25, amma ba ta taɓa yin wani abu mai kama da wannan ba sai yanzu? Matar da aka yi wa kishiya ba tare da ta tada wata fitina ba? Anya kuwa? Ko da dai mutum yana canzawa, to a tsananta bincike kafin a yanke hukunci. Ka san mata suna da yafiya, amma ba su da mantuwa. Idan wannan abu ya tabbata share ake mata, to lallai sai ya taɓa alaƙa ka da ita. Hakan ba zai maka daɗi ba kuma. Domin Hausawa sun ce ba a ɓari a kwashe daidai. Don haka a sake duba al'amarin nan. Ita kuma Sa'a, idan ka biye mata, to tsaf za ta rusa maka gida, ita kuma tana nata gida. Ya buɗe baki zai magana, Baffa ya ƙara dakatar da shi. Ba sai ka ce komai ba, amma ka sake bincikawa. Haka suka yi sallama, Baffa na ta ƙare mishi nasiha. Tuƙi kawai yake, ya kasa yanke inda zai nufa. La'asar ba ta yi ba, don haka kasuwa ya kamata ya koma. Don yana ma da baƙi bayan la'asar ɗin. Kafin ya gama wasu wasi a ran shi, sai ya tsinci kanshi akan hanyar gida. Maganganun da Baffa ya gaya masa suna ta masa yawo a zuciya, har ya yi fakin a bakin gate. To me ma zan yi a gidan? Ya tambayi kanshi tare da yin tsaki. Ya fito ya tura gate ɗin gidan ya shiga. Bala mai gadi yana baccinsa akan benci. Yana shiga gate ɗin ya ɗauki hanya ya bayan gidan. Akwai wani waje a bayan falon amarya da Bala ya ce masa ruwa yana tsatsafowa a jikin bango har ya fara kwanciya. Yana tunanin famfon kicin ne ko na dining area ya fashe a cikin bangon. Don haka nan ya nufa don ya duba, in ya koma kasuwa sai ya turo musu plumber ya zo ya gyara. Wajen kusa da tagar falon ne, don falon a jikin kicin yake. Don kafin ya ƙarasa wajen yake jin maganganu. Ya ɗauki muryar kaka, don haka ya zata hirarsa ce ta zumunci. Yana tunanin sauri zai ya fice kafin amarya ta ce ya kai kaka gida. Ya ƙarasa wajen ya tsuguna don ya ga inda ruwan yake fitowa. Wannan zaki wanka da shi, wannan kuma ki zuba masa abinci na tsawon kwana 3. Cewar kaka. Tuwo miyar kuka zaki ko zoɓo sun fi ɗauke waɗannan abubuwa. Yaya Ummu ta ce ba fa wani abu ba ne, wannan ɗin rubutu ne da kika gan shi baƙi. Wannan kuma ruwan zamzam ne aka yi aikin a ciki, kike wani zumbura baki. Ni ba zan saka kike yi shirka ba, amma kina buƙatar kariya. Kuma wannan aikin sai da malam ya rantse ya ce in dai kika bi ƙa'idarsa, to sai yadda kika yi a gidan nan. Babu wata a gabanki, babu wata a bayanki. Haka ɗan yi shiru, sannan kaka ta ci gaba. Wannan kuma ki barbaɗa inda kika san tana bi. So ake lalle ko da so ɗaya ne ta bi ta kai, ko ta tsallaka. Shi ma ki haka kwana 3. Insha Allah komai sai yadda kika ce za a yi a gidan nan. Amma a ce kamar ki, kina auren mutumin da an yi magana ya ce Rabi ta ce, Rabi ta yi? Ato, in ji yaya Ummu. To kaka ni dai ki bani na yi na wankan kaɗai, tunda ni za a tsare. In ya so aiko ta yi wani abun ba zai same ni ba. Amarya ta faɗi cikin yanayi na mita. Lallai ma yarinya nan, kina kallo kishiya ce dai ta fitar da ni daga gidana. Ni zuwa ta ma ta same ni, amma sai da ta yi waje da ni. Ana ƙoƙarin a kafa ki kina wani ƙorafi. Za ki gane ba ki da wayo. Yaya Ummu ta faɗa. Ke rabu da ita, dolenta sai ta yi wannan abin duka. Wallahi idan kuma biki ba zan zare hannuna daga lamarinki. Dama uwarku ce ta shiga damuwar yanayin zama. Shi yasa nake karɓo miki taimako, amma kina so ki sa kwaɓar mu ta ruwa. In ji kaka. Suna kawowa na ya tashi jikinsa babu ƙwari ya fice daga wajen. Haka ya fita babu wanda ya san ya dawo. Ya shiga mota ya zauna ya yi tiris. Ya kafa kanshi da stiyari. Zantukan Baffa suka dawo masa. Da ke dai samu ya tashi mota don baya son ma wani ya san ya dawo gidan. Yana tuƙi yana tunani. Menene ma'anar abin da ya ji? Wato dama anan ne ake masa barbaɗa abincin? Ya ma aka yi yadda Rabi za ta yi masa irin wannan asirin? Ko dama an gama mallake shi ne an ɓatar masa da tunani. To maganin me aka ce a barbaɗa inda Rabi za ta tsallaka? Kada fa ya je kafin ya dawo sun kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗi a fili. Nan da nan gumi ya rufe shi. Ya cire hular shi ya ajiye akan cinyarsa. Ya lalubo wayarsa ya buga kira. Hello, Baba ƙarami kana ina ne? Ya tambaya a gaggauce. Ina gida Abba, yanzu na shigo daga makaranta. Ina mominku? Yanzu ta shiga ɗaki tana amsa waya. To shikenan, Ka zauna a gidan, kada ka fita har sai na dawo. Ƙannan kama idan sun dawo, kada wanda ya sake fita sai na dawo. Ya aje wayar, yana fatan duk abin da zai faru, yaran nan ba za su bari a cutar da uwarsu ba. Ato, ai shi Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Mu je zuwa dai, halin kowa zai fito, kuma gaskiya za ta yi halinta. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.